To wannan da kuke gani, me ake ce masa abin nan wanda ake zuba kwalli a ciki? Ni ka ji sunan shi ko kurtu ko me ake ce mashi, sunan shi ma ya so ya ɗan wuce mun. To shi dai ake samu, idan ka same shi sai ka aje shi, ka samu kwalli. In ka je ka siyo, amma kar ka taya. Idan kar ka taya, to insha Allahu sai ka zo ka samu idon wahainiya guda biyu, sai ka shanya su su bushe. Sai ka je ka samu faskaran aradu. Kun san faskaran aradu ko? Yau wasu sun sani, wasu ba su sani ba. Faskaran aradu ka tambaya. Idan ka same shi sai ka haɗa da faskaran aradu ɗan kaɗan, sai ka ɗauki ainihin wannan shi kwallin wanda baka taya ɗin ba, sai ka ɗauki ainihin idon wahainiya, sai ka haɗa duka ka dake su. To a cikin wannan gidan da kuke gani ake daka kwalli, to a ciki za ka samu sai ka zuba su. Ba a samun na ƙarfen nan a sa a ciki, sai wannan irin na ice-icen nan, na fata-fatan nan ma zan ce tunda fata ce. To a shi ake samu ainihin a saka. Idan aka saka sai a zuba kwallin. Kullum ka riƙa kwalli da shi kullum. Wannan baƙin kwarjini ne mai suna kwarjini. Wannan sai ka yi za ka ga amfaninsa. Akwai ta wata siga da kuke gani, in dai kana amfani da kwarjini, to kamar idan kana to gashi nan ne dai kawai, sai dai kun yi dai za ku gwada dai ku ga ya abin yake. In dai ka yi shi, wannan baƙin kwarjini kenan. Duk abin da ka san aka ce kwarjini, to wannan shine kwarjini kat kat, wannan shine kwarjini na ƙarshe kenan.